Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ga wani kafcecen labari inda a yau muka yi nutso, muka sunkuya, muka yi cikin jihar Kano, inda mu binciko muku wani daɗan labari dangane da Ado Doguwa, bayan wani zantawa da manema labarai da aka yi da a gidan gwamnatin tarayya, gidan gwamnatin jihar Kano, a inda kotu ta yi umarnin cewa da a saki Ado Doguwa, ya kasance ba shi da hukunci, inda ta wanke shi soso da sabulu, wanda hakan ya kawo tarnaki da kuma cece kuce a kafafen sada zumunta da kuma wasu majiya na gidajen gwamnatin jihar Kano. Yadda suka wuce shari'ar kotun shari'a na jihar Kano ta ce bincike da aka gudanar akan tuhumar da ake yi wa ɗan majalisar wakilan tarayya Alhassan Ado Doguwa kan laifin kisan kai ya nuna cewa ba a same shi da wani laifi da ake zarginsa da shi ba. Lokacin da ya yi wa manema labarai bayani, kwamishiniyan shari'a na jihar Kano Lawan Musa Abdullahi ya ce an samu saɓani da dama cikin bayanan da aka samu daga wurin shaidu. Ya ƙara da cewa a yayin da suka gudanar da bincike sun gano cewa ma'aikatan asibiti ba su yi cikakken bayani kan mutanen da ake zargin an harba da bindiga ba, saboda haka ba a iya tabbatar da cewa an harbe su ko kuma ba a harbe su ba. Kwamishinan ya ce an gudanar da bincike kan bindigogi da harsasai da ke hannun 'yan sanda da ke tare da ɗan majalisar a lokacin da rikicin ya faru a can jihar Kano. Sai dai bayanan nasa babu wata shaida da ta tabbatar da cewa ya aikata hakan ko kuma bai aikata ba. Ya nuna cewa an yi amfani da bindigogi, kasancewar jami'an 'yan sanda sun mayar da daidai da adadin da harsasan da yake hannun wannan dan majalisa, wato Aminu Ado Doguwa. A inda manema labarai suka ci gaba da zantawa, suka tabbatar ma da hukumomi cewa lallai wannan bindiga ba a samu tabbacin an yi harbi da ita ko kuma ba a yi harbi da ita ba. A inda aka samu saɓani ɓangaren likitoci, su ma ba su ba da tabbaci akan irin abubuwan da ya faru da wannan harbi da ake zargin Alhaji Aminu Ado Doguwa a matsayin ɗan majalisar tarayya na jihar Kano ya aikata ba. Wannan ya kawo wasu abubuwa da kuma ƙalubale wanda ake tunanin mutanen jihar Kano sun cika da rudani ko kuma an cika su da roman kunni dangane da irin abubuwan da ya faru a wancan lokaci na rudanin siyasa. Wannan ya sa mutane da dama sun rasa wasu abubuwa ko kuma hujjojin da za su kama a matsayin hujja domin amfani da ita wajen da za a samu a hukunta Alhaji Aminu Ado Doguwa. Don haka wannan shine cikakken rahoto a taƙaice. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shafin Babban Masarauta domin samun daɗaɗɗen labarai da kuma wasu ire-irensu da dama. Idan zuwanka wannan shashi shine zuwan farko, yanzu ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu za su riske ka a cikin wayarka.